Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokacin. Barka da kasancewa tare da ku daga nan Bakandamiya TV tare da ni Fatima. Daga zauren mu na watsa labarai, inda za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniyar ta kwana. Kai tsaye a cikin labarun namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewar ya janye kai hari kan cibiyar wutar lantarki ta Iran bayan tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi da suka kaddamar kan Iran ɗin tare da Isra'ila. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Iran ta musanta cewa ana tattaunawar tare da ita. Shugaban na Amurka ya bayyana cewar ya tsawaita wa'adin da ya baiwa Iran ɗin na buɗe mashigin ruwan na Hormuz, inda ya jinkirta yiwuwar kai hare-hare da ta kwanaki 5. Trump ya ce an gudanar da tattaunawa mai kyau tsakanin ɓangarorin guda biyu tare da nuna fatan warware rikicin, kuma za a ci gaba da ganawa a cikin wannan makon. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Iran ta musanta cewar ana wata tattaunawa tare da ita. Kafafen yada labaran Iran din sun ce jinkirin alama ce ta cewa Amurka da ta ja da baya bayan gargaɗi daga Tehran. Rikicin, wanda ya shiga mako na huɗu, ya riga ya yi sanadin mutuwar mutane 2,000 da kuma ci gaba da barazana ga samar da makamashin na zaman lafiyar yankin din. Sai kuma wani babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen Iran inda ya tabbatar da cewar Iran ta samu bayanai daga Amurka ta hannun masu shiga tsakani, kuma yanzu haka ana nazarin su a matsayin wata hanya da za ta iya kaiwa ga fara tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. CBS ta bayyana cewar wannan mataki na iya zama kawai shiri ko kuma share fage kafin fara tattaunawa, kuma har yanzu ba a tabbatar da cewar an fara tattaunawar ko kuma ana gudanar da ita ba a hukumance. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban na Amurka Donald Trump ya ce an gudanar da tattaunawar tsakanin Amurka da Iran domin kawo ƙarshen rikicin, sai dai kuma kakakin majalisar dokokin Iran ya musanta hakan. Trump kuma ya sake jaddada cewar Amurka na da damar cimma yarjejeniyar domin dakatar da rikicin din, bayan ya sassauta barazanar kai hare-hare wuraren makamashin Iran tare da ɗage shirin kai harin da ya sanar da kaiwa a makon da ya gabata. Sai kuma 'yan ta'adda inda yanzu haka dai sun tashi wani bam wanda ya tarwatsa gadar hanyar Luma a karamar hukumar Borgu ta jihar Neja da ke arewacin Najeriya, a wani yunkuri da suka yi na hana sojojin kaiwa ga yankunan da suke tsananta kai hare-hare. Kafafen yada labaran Najeriya sun rawaito cewar bam ɗin ya tashi ne da misalin ƙarfe 2 na dare na ranar Lahadi, wanda ya tarwatsa gadar da ta hada yankunan Luma, Babana da kuma Agwara, abin da ke nufin yanzu sun katse waɗannan yankunan daga sauran sassan jihar, kasancewar wannan gadar ce hanya ɗaya tilo da ke kaiwa ga yankunan ɗin. Waɗannan yankuna uku su ne suka fi fama da matsanancin yanayi na 'yan ta'adda a jihar. Bayanai daga yankunan sun ce an tarwatsa gadar, wanda ya haifar da tsaiko ga kasuwar Babana wadda ake ci duk ranar Litinin, kasancewar babu wata hanyar da jama'a za su yi amfani da ita domin isa kasuwar. Da yake bayani, mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Wasiu Abiodun ya ce 'yan ta'addar da ake tsammanin suna kai hare-haren ne da koke daga gandun dajin Kaino sun yi amfani da bam wajen aikata wannan danyen aikin. A cewar sa, tun da misalin ƙarfe 6 na safiya ne rundunar ta samu rahoton wannan abin takaicin, inda ya ce dukkanin alamu sun nuna cewa 'yan ta'addan sun aikata wannan lamari ne domin kaiwa ga ramuwar gayya. Sai kuma yanzu haka a cikin labarin namu na yau za ku ji cewar 'yan Najeriya da masana tsaro suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da kalaman da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi na cewar ya nemi taimakon ƙasar Faransa a yaƙi da matsalar tsaro a faɗin ƙasar Najeriya. Yayin da yake jawabi lokacin da ƙungiyar gwamnonin ƙasar suka kai masa ziyarar gaisuwar sallah a gidansa a birnin Legas, shugaba Tinubu ya ce ya yi doguwar waya da takwaransa na Faransa game da yadda ƙasar za ta taimaka wa Najeriya magance matsalar tsaro da ke addabarta. Najeriya dai na fuskantar karuwar hare-haren ƙungiyoyin 'yan bindiga masu ɗauke da makamai, kama daga masu ikirarin jihadi zuwa 'yan fashin daji da kuma na ramuwar gayya tsakanin manoma da makiyaya. A baya-bayan nan ma an samu tashin bama-bamai a birnin Maiduguri da karuwar hare-haren ƙungiyar ISWAP kan sansanonin soji a jihar ta Borno Najeriya. Sai kuma yanzu haka hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC ta ce za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Kaduna a yau Talata. Hukumar ta bayyana cewar ta gabatar da takardar tuhuma da ke kunshe da zarge-zarge, ciki har da mayar da kadarar gwamnatin tare da tashi tare da halasta kuɗin haram a gaban kotu a ranar 18 ga watan Maris. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, mai magana da yawun Bakin ICPC John Okafor ya ce za a gurfanar da El Rufa'i ne tare da wani mai suna Joel Adoguna. Ya kuma bayyana cewar an shigar da wata ƙarar ta daban kan tsohon gwamnan a wata babbar kotun jihar Kaduna, wadda ke da alaƙa da yin amfani da mukami wajen halasta haram da kuma damfara da kuma niyyar aikata damfara domin samun abin da bai kamata ba. Hukumar ta ce daga baya za a sanar da ranar da za a gurfanar da shi a gaban kotun a jihar ɗin. Sai kuma daga ƙasar Kamaru za ku ji cewar a ranar 23 ga watan Maris ne dai aka rattaba hannu a birnin Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, kan wata muhimmiyar yarjejeniyar samar da kuɗi tsakanin ma'aikatar tattalin arziki da kuma tsare-tsaren raya ƙasa MINEPAT da Saudi Fund Development. Yarjejeniyar dai ta kai kimanin dala miliyan 75 na Amurka, wato kusan biliyan 45.83 na kuɗin sefa. Wannan tallafi zai taimaka wajen aiwatar da aikin gyare-gyaren hanyar Sorawel Durbeye da ke yankin arewacin Kamaru. A cewar jami'an gwamnati, wannan aiki na daga cikin manyan tsare-tsaren inganta ababen more rayuwa a ƙasar, musamman a yankunan da ke da ƙarancin hanyoyi masu zirga-zirgar kayayyaki da kuma haɗa al'umman kasuwanci. Ana sa ran cewa gyaran wannan hanya zai sauƙaƙa sufuri tsakanin ƙauyuka da birane, zai rage kuma tsadar jigilar kaya, tare da ƙara bunƙasar kasuwanci da kuma noma da inganta rayuwar al'umma, musamman ma na yankin arewacin ƙasar ta Kamaru, waɗanda suka zama kamar saniyar ware. Sai kuma daga ƙasar Mali za ku ji cewa wata kotu a Mali ta ɗaure ɗan jarida wanda ya ba da labarin shugaban mulkin sojin ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani. Ƙungiyoyin 'yan jarida a Mali sun ce hukuncin ya nuna koma baya ga 'yancin aikin jarida a faɗin ƙasar ɗin. Kotu a birnin Bamako ta yanke wa ɗan jaridar mai suna Yusuf Sissoko hukuncin ɗaurin shekaru a gidan yari. Wannan hukuncin dai ya biyo bayan jaridarsa ta L'Alternance da ta buga labarin da ke sukar shugaban mulkin sojin na Nijar Abdulrahman Tchiani kan zargin da ya yi wa Faransa da Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Benin da hannu a harin filin jirgin sama na birnin Yamai, wanda daga bisani kuma ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin ɗin. An tuhumi Sissoko ne da yaɗa bayanan ƙarya da kuma ɓata suna ga gwamnati tare da cin zarafi ga shugabannin ƙasar waje. Ƙungiyoyin 'yan jarida a Mali sun ce hukuncin ya nuna koma baya ga 'yancin aikin jarida. Mali da Nijar da Burkina Faso dai duk da ƙarƙashin rundunonin sojoji na ci gaba da fuskantar suka kan takaita 'yancin jama'a da kuma 'yancin aikin jarida da ma 'yancin faɗan albarkacin baki. Sai kuma yanzu haka gwamnatin Chad ta fara kwashe 'yan gudun hijirar Sudan waɗanda ke samun mafaka akan iyakan ƙasar zuwa wani waje na daban cikin ƙasar domin kare rayukansu. Matakin da yana zuwa ne bayan hare-haren makon da ya gabata daga ƙungiyar RSF wanda ta kai dab da sansanonin 'yan gudun hijirar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno, wanda ya bayar da umarnin fara sauyawa 'yan gudun hijirar matsuguni tun makon jiya bayan mutuwar mutane 17 sakamakon harin jirgi mara matuƙi da RSF ta kai, ciki har da 'yan zaman makokin mutuwa. Wannan dalili ne ya tilasta wa Chadi aikewa da sojojin yankin domin yaƙi da RSF, al'amarin da ya sanya tilastawa a sauya 'yan gudun hijirar matsuguni domin gudun kada sabon rikici ya shafe su. A wata sanarwa ta daban da gwamnatin ƙasar ta fitar, ta ce ta aikewa da sojojin yankin kan iyakarta da Sudan, wanda ya zama wajibi domin kare 'yancinta na zama ƙasa mai cikakken iko da kuma hana bazuwar yaƙin Sudan zuwa cikinta. Tebir Suleiman, wakilin yankin Tine wanda kuma yake da iyakar ƙasar Chadi, ya ce aikin kwashe 'yan gudun hijirar zai shafi mutum kusan 2,300, fiye da rabin su mata ne kuma da ƙananan yara. Sai kuma ɓangaren labaran wasanni, inda za ku ji cewa tsohon manajan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Zinedine Zidane ya amince da karɓar aikin horar da tawagar ƙasa ta Faransa domin maye gurbin Didier Deschamps, ko da yake sai dai bayan dawowa daga gasar cin kofin duniya za ta gudana a ƙasashen Amurka da Canada da kuma Mexico ne Zizou zai karɓi wannan aikin ɗin. Wasu majiyoyi dai sun ce an kammala tattaunawar, amma kuma a fatar baki kaɗai ba a takarda ba, sannan kuma Zidane da hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa. Bayan dawowa daga gasar cin kofin duniya ne dai Didier Deschamps zai kawo ƙarshen aikin shekaru 14 na horar da tawagar ta Faransa, wanda kuma ya zama shekarun dako da shi Zinedine ya yi na jiran domin karɓar aikin horarwar. Tun a shekarar 2021 ne dai mai shekaru 53 ya je aikin horar da Real Madrid da nufin karɓar aikin horar da tawagar ta Faransa, amma kuma lamarin ya gagara. Sai dai kuma yanzu haka Zidane, wanda ya zura ƙwallaye guda biyu da suka baiwa Faransa nasarar lashe kofin duniya a shekarar 1998.
Lokacin da Deschamps ke a matsayin kaftin ɗin tawagar. Wannan ne karo na farko dai da hukumar ƙwallon ƙafan ƙasar ke fitowa ƙarara tare da amincewa da cewa yana sahun gaba, domin Deschamps dai zai karɓi aikin bayan dawowa daga gasar cin kofin duniyar na shekarar 2026 da ake shirin gudanarwa a yanzu. Masu kallon mu, labarun namu na yau kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan, da aka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.